Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fitar da wata sabuwar sanarwa, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma ɗan ƙasar Najeriya, to kai ma tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurara ka ji abin da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da dumi-duminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fitar da wata gagarumar sanarwa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda babu shakka kowa a halin yanzu ya fito yana ta maganganu dangane da yadda yake gani ya dace a ce a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara tsaurara tsaro wajen ganin cewa an daina kawo farmaki ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka an ƙara kafa wata sabuwar ƙungiya wacce za ta ƙara kula da 'yan Nijar. Mutane da yawa dai suna ta shawarwari dangane da irin abubuwan da suke gani ya dace a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo a ƙasar ta Nijar. Amma kuma a yanzu haka mutane da yawa suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake. Ba don komai ba illa kula da mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kula da lafiyar talakawan ƙasar Nijar, domin kuwa a yanzu haka a mulkin sojan nan an samu ci gaba 100% za mu ce a kan mulkin farar hula. Wanda a yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Ita ce ke aika soja ko ina ko su ce za su kawo kwanciyar hankali. Sun ƙirƙiro wata ƙungiya da suke ce ma Observatoire, kamar ƙungiya ce duk inda an kai kishin kai tana lissafawa. Tun shekara 1960 sun ka ƙirƙiro ta, ba a taɓa lissafa ba an ka samu ƙasa da mutum 15,000 da ake kashewa shekara duka cikin Amurka, kuma ba yaƙi suke ciki ba. Mu Niger, tun da an ka fara wangar fitina, ba a kai 15,000 ɗin da an ka kashe ba mutum ko guda an ka kashe, babban ɓanna ce. 2020 Amurka, zancen da muke muku, mutum 21,500 an ka kashe shekara guda. Ku ta ku ba cikin jarida abin da Washington Post, ana gani masu shiga yanzu 21,500. To, duk da haka nan, komi da Allah ga komi da Allah rashin tsaro da mu ne ake kwatanci. Tunda sun samu sun yi kariya da kansu, wadda abin da Allah na da ke faruwa ƙasashen su ba a ganin shi sai in yayi wurki. In yayi wurki shi ne kuke ganin kashe babban mutane da ƙasashen su da ana gwadowa cikin su, kowa ya gani.
Wanda baki wannan an taushe na wuya yana cewa daga gwiwa ka in sheda sai da ya mutu. To irin waɗannan kawai ake gani. To duba ne ke faruwa shekara duka, amma ba a zancen su, zancen mu ake. Mu yasa mu muka mai da kanmu baya, mu muka mai da kanmu banza, har wata banza na taɓa ganin shi Maraɗi ta zo gaba gare mu ta yi tsaye ta yi mana magana. Kusan tarihin ƙasan tsaro, mun kawo tsaro, Allah yana gani daidai gwargwado. Ba a iya cewa tsaro an kawo shi 100%. Kun zancen tahiyar da na yi, in babu tsaro ne ya kai wannan tahiya sai da muka yi kilo 4,083 da metar 508. Kilo 4,083 da metar 508, kuma da mota ko da ƙafa?
Da ƙafa.
Ko karya ice kun ji an ce an samu ba, bale harbin bindiga. In babu tsaro me ya kai a yi wannan? Ba ta yi ba. Amma sai ka ji an ce Nijar ta ya mushe, Nijar ta wargaje, babu lahiya su gani. Wannan duka abu ne na yaƙi wanda na zamani wanda aka ce ma guerre informationnelle. Akwai waɗanda cikinsu ne suke rayuwa su ɓata wasu ƙasashe su ɗauki daraja. Ko wannan daraja a Nijar da insha Allah ba ta yiwuwa ka ɗauki darajar ka don ka ɓata sunan Nijar. Tunda wannan yawon da ni zagaya da ni ta gwada ma 'yan ƙasa duka waɗanda a cikin ƙasa da ku da an ƙasar waje, ƙasar ku akwai kwanciyar hankali. Kun san akwai kwanciyar hankali. Sai dai shi munafici bai ƙare, amma shi kuma an ce ɗan kuku mai shi yake biya. Wannan sojawa ana musu godiya. Jami'an tsaro sun tashi tsayin daka sun ka kare ƙasar mu Nijar. Wasu sai ya kai musu ga rashin rayuka, amma ba su sha da baya. Kenan wannan ya kamata a gode musu kuma a ba su ƙarfin gwiwa. Shi amma da nan je mutane da dama ba su gane da ni ce in ɗan ƙasa duka ya ba da dala 20, ba dala 20 ne ba, abin ɗan abancin magana suke cewa wawa in kana gwada mai rana ko wata ya tsaka yake bibi bai dibin rana. Shi ne matsala da nace da sojojin nan gwada muku ne zan yi ɗan ƙasa dala 20 nawa ni za ka iya sayi ma ban ga ban abin da za ka iya sayi, amma ku dukan ku in kun gama ashirin ashirin kun za a samu da musu in injiniya wanda ya kai sai da san tarihi su su gane wannan ne sun ka iyaye, shi ya sa suka kai yau ga wani matsayin da suke iya yi mana fujin Musa. Shi ne nake son ɗan Nijar su gane, in mun gama ƙarfi da ƙarfi, ƙarfin ba mai karyuwa ba ne, babu wanda zai iya tunkarar. Shi ya sa nake dala 20, tunda dala 20 kan ɗauke ta dala 20 ita kaɗai babu amfani da za ta yi ba, ko dawo ba za ka sai ma wanda za ka dama za ka kai maganin yunwa. Amma in miliyan 27 suka gama dala ashirin ashirin, miliyar 2 da miliyan 700 za su yi. To mai hankali ke ganewa, amma wanda tun da ma Allah ya juya ƙwaƙwalwa ya bai ganewa, bai ganin manufa, sai ka ga ana guduwa ga mu da ƴan ƙwallo muna bi dala 20. Wanda da ka kai shi ka san irin waɗanda Allah ya la'ance su ne, babu abin da zai maido su bisa hanya sai lahira. Lahira ma ba sai shi ne ya kamata ku lura ku gane. In kun ji mun magana, to kan ku saurari magana kawai haka, ku je ku zamna ku bisa ku gani ni ne an ma'ana wannan magana da ni. Inda shi ɗan ƙasa sun kai da babu mai ƙasa a gwiwa bisa kai ga kaɗa dala 20. Alhamdulillah, mun gani ƙasa suna nan suna yi, ƙasashen waje ana nan ana yi, duk ɗan Nijar sun gani ku da kanku kullum suna sa dala 20, tunda sun gane saƙon, sun je sun lura da saƙon da muke yi ba saƙon ƙasƙanci ba ne, saƙon mutunci ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Wanda mutane da yawa a yanzu haka suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kula da wasu al'amura dangane da lamarin ci gaban ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan fafutukar da yake babu dare babu rana domin ya ga cewa ya gina ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso yana yaba masa bisa irin al'amarin da yake wakana a ƙasar Nijar ɗin. Kuma kai ma mai sauraro, a yanzu haka na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da irin abubuwan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana a halin yanzu, wanda duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar mai kishin ƙasar Nijar na san cewa zai yi alfahari da waɗannan maganganu da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana a halin yanzu. Wanda muna fatan a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka ci gaba da yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar addu'a a kan makircin da ake shirin kawo mata, domin a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa da ba don shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana kula da wasu al'amura a ƙasashen ba, to da yanzu za mu iya cewa an kawo farmaki a ƙasar Nijar ɗin. Amma da ke yana kula da al'amura daban-daban a ƙasar ta Nijar, kaga a yanzu haka, mai sauraro, yana ji da abubuwa da yawa sakamakon yadda yake kula da tsaron mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma yadda yake so ya ga cewa an fito da sababbin kuɗaɗe an fara aiki da su a ƙasar ta Nijar. To a yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Mu da yanzu haka, mai sauraro, babu abin da za mu ci sai mu ce Allah ya ci gaba da kawo ɗauki, ya ci gaba da kawo nasarori a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.